Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Silar Halacci, wallafar Jamila Umar. Washe gari ranar Alhamis, Ahmad shi da Nura baban Iman da Nasir manaja suna tsaye a harabar mall ɗin suna magana, sai ga motar Samiha ta sawo kai ciki. Kasancewar shi Ahmad ɗin ya ɗan juya baya suna magana da Nasir manaja, shi yasa bai ganta ba. Sai baban Iman ne ya ga shigowarta cikin gurin. Bayan ta yi fakin ne ta zuro kyawawan kafafuwanta waje daga cikin motar kafin ta fito gaba ɗaya ta tsaya tana bin gurin da kallo. Sanye take cikin kyakkyawar shigar doguwar rigar yadin roba roba kalar ja mai ɗaukar ido, wanda ya bi jikinta ya lafe ya yi mata masifar kyau. Sai ta yane kanta da ƙaramin gyale fari mai adon stones, ta sakalo shi ta kirjinta. Kyakkyawar fuskarta da ta kumbura sai walwali take yi tana sheki. Hannunta riƙe da wayarta ta kulle motar ta fara takawa sannu sannu cikin tafiyarta mai ɗaukar hankali. Ta nufi inda ta hango Ahmad ɗin, wanda duk da ya juya bayansa amma sai da ta gane shi, don ta tabbatar wa da zuciyarta duk tsananin taro kuma duk dandazon jama'a ba za ta taɓa kasa gane Ahmad ɗin nata ba. Haka take takunta mai cike da takama tana karkaɗa makullin motar da ke hannunta ta ƙaraso gurin. Baba Iman ya ɗago yana kallon ta, fuskar ta duk ta kumbura, da ganin idon ta kasan ta sha kuka ta ƙoshi. Tana zuwa kawai bata yi wata wata ba ta zube a gaban Ahmad. Ga mutane cike da gurin amma bata damu da kowa ba. Ta fara kuka tana faɗin, "Don Allah Ahmad ka taimake ni, ka yi min rai. Ahmad kar ka guje ni. Don Allah Ahmad kar ka juya min baya. Don Allah ka taimaki rayuwata. Ahmad kai ne rayuwata, kai nake so, kai na fara so. Ka san dai ba zan taɓa iya rayuwa babu kai ba Ahmad. Dama kuskure na yi da na ɗauka cewa zan iya zama in yi wa iyayena biyayya in zauna da wanda suka aura min. Wallahi Ahmad ban taɓa son kowa ba sai kai. Ahmad ka sani mun tsara rayuwar mu tuntuni, kaddara ce ta gifta a tsakaninmu. Kuma wannan kaddarar da ta sake haɗa mu na san ita ce kaddarar auren mu. Na sa a cikin raina dole sai mun mallaki juna Ahmad." Ahmad ya waigo yana kallon ta, gaba ɗaya zuciyarsa tana amsa kowar maganganunta. A tsorace ya juya yana kallon mutanen da ke gurin, ya ga gaba ɗaya an zuba musu ido. Matsanancin tashin hankalin da Ahmad ya shiga ba a faɗin irinsa. Take zufar firgici da tsantsar ƙunar zuciya suka fara tsatsafo masa a goshinsa. Wannan wani irin tashin hankali ne? Wannan wani irin tonon asiri ne? Da ƙarfi ya daka mata tsawa yana faɗin, "Samiha, wannan wani irin rashin hankali ne da rashin tunani? Kin san me kike faɗi kuwa?" Lokaci ɗaya tana kuka ta ce, "Eh, na sani Ahmad, yanzu bana tsoron kowa ya san halin da muke ciki. Wallahi tallahi na gwammace duniya ta san halin da muke ciki akan kuntatawar zuciyata." A fusace ya ce, "Ba za ki yi shiru ba?" Ita ma ta ɗago cike da hargowa tana faɗin, "Ba zan yi shiru ba Ahmad, sai na faɗa, kuma sai duniya ta san halin da muke ciki ni da kai." Kafin ta ƙarasa ya fusgi hannunta ya miƙar da ita tsaye, ya ja ta can gefe suka gangara can kamar za su fita daga mall ɗin. Suka bar idon mutane da suka ƙura musu ido suna aikin kallon su. Suna zuwa gurin ya hankaɗa ta yana huci yake faɗin, "Wai Samiha, wani irin rashin hankali ne wannan? Me yasa zaki zo gurin sana'a ta ki ɓata min rayuwa? So kike ki tona min asiri? Me yasa kike min irin wannan? Kin sa ni a cikin tashin hankali, kin ɓata min rayuwa, kina neman ruguje min farin ciki na. Haba Samiha, idan kin ɗauka cewa ina son ki ne, to yanzu na gaya miki ni ba son ki nake yi ba. Bana ƙaunar ki Samiha. Na raɗe da shafe baban ki gaba ɗaya a cikin rayuwata. Bana ƙaunar ganin ki a cikin idanuwana. Bana buƙatar ki kwata-kwata a cikin rayuwata. Samiha, na roƙe ki da ki fita daga cikin rayuwata. Ki nisanta kanki da ni don girman Allah. Ki bar ni in zauna lafiya. Ki goge ni gaba ɗaya a cikin rayuwarki. Bana son ki. Na tsane ki kuma na gaya miki, na ƙara gaya miki. Wannan ba Ahmad ɗin da kika sani bane. Wannan Ahmad ne mijin Abida 'yar mijinki. Babu abin da ya haɗa ki da wannan Ahmad ɗin. Kawai kina matsayin matar ubangidana ne kuma sarikina. Amma ni ban san ki ba. Ban taɓa ganin ki ba. Please Samiha, ki fita daga rayuwata don girman Allah. Ki bar ni in zauna cikin salama mana." Ita ma cikin hargagi da bushewar zuciya ta ce, "Eh ɗin Ahmad, kowa ya ji, ni ban damu ba. Yanzu na kai gejin da nake buƙatar yanci ni ma. Da an tauye ni, amma yanzu zan ƙwatar wa kaina yanci. Zan bawa abin da zuciyata ta daɗe tana bege da muradi. Saboda haka ka daina ɓata bakinka. Ahmad, kawai ka amince cikin sauƙi da lalama mu samar wa kanmu mafita, mu nemi hanyar da zamu mallaki juna cikin sauƙi da sassauci." Saurin dafe kansa yayi da ke barazanar tarwatsewa saboda ɓacin rai. Kafin ya ɗago kai yana kallonta da ranannin idanuwansa da suka kaɗa suka yi jajir ya ce, "Ki fice ki bar gurin nan Samiha tun kafin ranki ya ɓaci." Cikin dakewar zuciya ta ce, "Wallahi Ahmad ba zan fita ba, ba zan tafi ba har sai ka gaya min matsayata. Idan ba haka ba wallahi zan aiwatar da dukkan abin da yake cikin raina." Yana kallon cikin ƙwayar idanuwanta ya ce, "Ki je ki aiwatar da dukkan abin da zaki aiwatar. Ina shirye da hakan." Ya faɗi hakan kawai ya juya ya wuce ya barta. Su baban Iman suna masa magana bai kula su ba, ya wuce ya shige ofis ɗinsa ya kulle kansa. Kawai bai san lokacin da ya ji saukar wasu zafafan hawaye daga cikin idanuwansa ba. Yanzu da wani ido zai kalli Abba? Ya tabbatar yanzu labarin ya riga da ya gama zaga ko ina.
Aiko nan labari ya baza ko ina. Ko ina ka zaga a cikin mall ɗin, labarin kenan. Ma'aikata ko ta ina da sun zauna ba su da wani aiki sai maimaita labarin abin da ya faru. To dama zargin da ake masa kenan, kuma gashi ya tabbata. Tun daga abubuwan da Samiha take faɗa, kowa sai mamaki yake yi, yana cewa lallai Ahmad cin amanar Alhaji yake yi. Aiko gaskiya bai kyauta ba. To dama akwai 'yan bakin ciki sosai, dama an daɗe ana jin haushin Ahmad ɗin yadda Abba ya ɗauke shi. Nan take aka samu masu kiran Abba suna gaya masa abin da ke faruwa. Shi ko Abba a lokacin yana cikin tashin hankalin maganganun Samiha, aka kira shi aka gaya masa, sai bai wani nuna ya damu ba, amma ya yi mamaki sosai. Ita Samihan da kanta ya ce kai, wannan magana ba gaskiya ba ce, ya san Samiha kuma ya san Ahmad, kuma cikin su babu wanda zai aikata haka, saboda haka kada wanda ya ƙara kiransa akan wannan banzar maganar. Da suka ga Alhaji bai ba da fuska ba, sai suka bar maganar. Shi kuwa Ahmad saboda tsabar kunya ya ma kasa fitowa daga ofis ɗin, sai da duhun magariba ya zo sannan ya fito ya ɗauki motar sai ya tafi gida. Haka ya je wa Abida yana rangaji, gaba ɗaya zazzaɓi ya rufe shuruf saboda tsantsar tashin hankali. Cike da damuwa ta samu paracetamol ta bashi ya sha ya kwanta bayan ya ci abinci. Ita kuma Samiha ta koma gida tana kuka tana komai, amma zuciyar ta ƙeƙashe take, sai ma ƙara cika ta yi tab da ƙaunar Ahmad ɗin. Tana ƙoƙarin tsara abin da ya dace da ita wanda zai fushe ta, wanda ta san cewa dole zai sa ta mallaki Ahmad ɗin, dan tana ji a ranta ya kamata a ce zuwa yanzu Alhaji Bashir ya san cewa Ahmad ɗinta yana kusa da ita, shine cikar burinta. Ta gaji da wannan kumbiya kumbiyar da ɓoye-ɓoyen da take yi. Allah ma ya san ta gaji da rashin Ahmad ɗinta kusa da ita. A cikin ma'aikatan mall ɗin akwai abokin mijin Anti Nabila, shine ya kira mijin Anti Nabila yake gaya masa wai ga abin da ya faru a mall ɗinsu jiya da amaryar Abba. Ya kwashe komai ya gaya masa, shi kuma bayan ya dawo gida yake gaya wa Anti Nabilan. Cike da mamaki ta ce, Ahmad dai mijin Abida? Kai ina, wannan labarin ba gaskiya ba ne. Na san waye Ahmad. Ahmad amintaccen abbanmu ne wanda bayi da kamar sa, mutum ne mai dattako da sanin ya kamata. Gaskiya ni ban yarda ba, akwai abin da ya faru amma ba haka abin yake ba. Ya ce, to kin dai ji labarin da na gaya miki, kuma yaya ne ya kamata ku bincika, akwai abubuwan da ke faruwa. Aiko nan take ta ɗauki waya ta kira Abida, tana ɗauka ta ce mata kina ina ne? Ta ce ina gida, Ahmad ne bai jin daɗi, yau bai ma fita aiki ba. Ta ce okay, to da na so ne mu haɗu a gida, akwai maganar da za mu tattauna. Abida ta ce to shikenan, bar zuwa anjima, saboda yanzu na ga jikin nasa yayi sauƙi. Da haka suka yi sallama akan sai sun haɗu. Ai kuwa suna sauke wayar Anti Nabila ta kira Najuwa. Ita ma Najuwa tuni ta samu labarin domin an kira mijinta an gaya masa. Tana ɗauka ta ce wai wani labari nake ji, wai amaryar Abba na bibiyar wai Ahmad mijin Abida. Anti Nabila ta ce to ni ma labarin da nake ji kenan Najuwa. Ta ce to ya kamata mu je gida mu tattauna, don wannan maganar ai hankali ba zai ɗauka ba. Ita kuma Abida da ta gaya wa Ahmad cewa za ta je gida bai kawo komai ba. Yace to shikenan sai ta dawo. Ta ɗauki motar ta ta yi driving da kanta ta nufi gidansu. Bayan ta je ne Anti Nabila take gaya mata abin da yake faruwa. Ai kuwa Abida ta miƙe cike da jin haushin sharrin da ake nema za a ƙulla wa mijinta. Ta ce ina, wallahi ba dai Ahmad ɗinta ba, wannan ƙarya ne, domin ta yarda da Ahmad ɗinta fiye da kowa. Ahmad ba zai taɓa yi wa Abba haka ba. Duk da wannan tsinanniyar matar ta san za ta aikata komai, amma me zai haɗa ta da mijinta? A'a, wallahi sharri kawai ake yi wa mijinta, babu abin da zai kai mutum kamili kamar Ahmad neman matar aure, ko matar auren ma matar mahaifinta. Hajiya Rabi ta ce, to ni ma dai abin da na gani kenan, shi kansa Alhajin bai min wannan maganar ba, kuma ina ga shi kansa dama ya karyata wannan shirman zancen, duk shashancin banza ne. Ke Abida, kar ki sake ki saka wannan abin a cikin ranki, kin ji? Ki kwantar da hankalinki, kowa ya san halin mijinki, kuma wannan ba ɗabi'arsa ba ce. Sa'an Nabila da Najuwa kuwa sakin baki kawai suka yi suna kallon su, amma gaba ɗaya zuciyoyinsu su ma ba su amince da maganar ba. Haka suka rabu, kowace ta nufi gidanta. Amma Abida akan hanyarta ta komawa gida, wasu abubuwa ne ke faɗo mata game da Samiha. Ta tuna lokacin da suka je asibiti gaishe ta da abubuwan da ta dinga yi. Wata zuciyar ta ce, a Abida, kada fa zargi ya tabbata, kar ki yarda haka ta faru. Ke dai ki kori shaiɗan kawai kuma ki kyautata wa mijinki zato. Bayan Abida ta koma gida ne ta iske jikin Ahmad yayi sauƙi sosai, ta same shi ma a kicin yana dafa ruwan shayi. Kaka ita kuma tana zaune a falo tana ta mita. Abida na shigowa kamar jira take yi ta rufe ta da faɗa. Wai yanzu ke kina matar aure, kin fita tun ɗazu kuma kin san mijinki ba shi da lafiya, amma shine baki dawo ba sai yanzu. Wallahi da ban yi bacci ba lokacin da kika fita ba zan bari ki fitan ba. Yaran zamanin nan kwata-kwata ba ku san abin da ya dace da ku ba. Mijinki na kwance bai da lafiya amma ke kin samu gurin fita yawo ko? A hankali Abida ta ce kaka, ba yawo na Na je ba, gida na je, Anti Nabila ce ta kira ni tana son gani na. Kaka ta harare ta tana faɗin, "Anti Nabilan ƙaniya, wa zai kula da mijinki to? Gashi nan ai bai da lafiya, ya tashi ya shiga kicin." Ta ce, "Kaka, don Allah ki yi haƙuri." Cikin faɗa ta tare ta da faɗin, "Da haƙurin ta mutu, sadakar nawa kika bani? Ni bace min da gani ki bani waje. Ana neman yadda za a gyara muku rayuwar auren ku ba ku sani ba, kuna nan kuna shashancin banza." Ahmad ya fito daga kicin yana dariya. Abida da ke tsaye tana kallon kaka da ta zage sai sarfa faɗa take yi. Ta ce, "Kaka, don girman Allah ki yi haƙuri." Ta ce, "Matsa ki bani waje." Ta faɗa lokaci ɗaya tana miƙewa ta wuce ta shige ɗakinta. Ahmad ya ɗan yi murmushi ya zauna kan kujera. Abida ta cire mayafinta ta zauna cikin kula tana faɗin, "Hubbi, ya jikin naka?" Ya ce, "Na samu sauƙi, kar ki damu sweetheart. Ya gida, ya Umma da Abba?" Ta ce, "Kowa lafiya lau." Ya ce, "Ya sa Anti Nabilan, ina fatan komai lafiya?" Ta ce, "Lafiya ƙalau." Ta faɗa a sanyaye yayin da gefe ɗaya ta tsira masa ido tana nazarinsa har sai da ya tsargu ya kalle ta yana faɗin, "Ya dai sweetheart, wannan kallon fa?" Ta ce, "Hubbi, duk ka rame, ban san me ke damun ka ba, abinci ne baka son ci ko? Ni dai na san ina nuna maka kulawa iya bakin gwargwado na. Na rasa gane menene matsalar ka Hubbi, kuma ka ki ka gaya min. Dan girman Allah Hubbi, dan san ka da annabin rahama, ka gaya min in kana da wata damuwa." Jikinsa ne gaba ɗaya yayi sanyi, ya ji a lokacin dama zai iya gaya wa Abida abin da ke damunsa, amma kuma ba zai iya ba. Ya dan kalle ta yace, "Sweetheart, babu abin da ke damuna." Ta ce, "Ban yarda ba Ahmad, wallahi akwai abin da ke damunka, kawai ka gaya min ko menene. Na gaji da wannan boye-boyen da kake min, kar ka manta fa ni matarka ce, abokiyar sirranka. Na tabbatar duk duniya baka da wacce za ta rufa maka asiri bayan ni. Ni din dai ni ce sirrinka Ahmad. Dan Allah na roƙe ka, ka gaya min matsalar ka mijina, ka gaya min dukkan abin da ke damunka ko menene, ni mai rufa maka asiri ce." Da ya ga ta ɗauki zafi sosai sai ya ajiye kofin shayin da ke hannunsa, ya riko ta jikinsa ya kwantar da ita akan kafaɗarsa cikin sanyin murya mai haɗi da tsantsan lallashi ya ce, "Sweetheart, kar ki damu, in akwai abin da yake damuna zan gaya miki. Na gaya miki kawai gajiya ne na gurin aiki, gajiya ce ta sa kike ganin hakan, amma ki daina damuwa, insha Allahu babu abin da ke damuna." Ta ce, "To shikenan Hubbi, tunda ka ce haka." Daga haka suka bar maganar. Zuwa can ta kalle shi tana faɗin, "Bar na shiga na yi maka girki." Sai da ya girgiza mata kai kana ya ce, "Ah sweetheart, kar ki damu, yau ruwan Lipton ɗin nan kawai ya ishe ni." Basu wanda dai a falo ba suka tattara suka shige ɗaki, kasancewar dama yayi sallar isha, ita kuma tayo tata a gida. Hakan yasa kawai suka yi shirin bacci suka kwanta. Sun daɗe suna hirar soyayya mai daɗi da sanyaya zuciya tsakanin su kafin su bige da raye daren cikin shauƙi da zazzafar soyayyar da suke yi wa juna. Sun nuna wa junansu wata sihirtacciyar soyayya mai matuƙar tsayawa a zuciyar masoya. A wannan rana kuma a cikin wannan daren sai da Abida ta ƙara tabbatar da cewa lallai Ahmad ɗin gwarzo ne a cikin mazaje. Ta ƙara gode wa Allah da ya bata shi a matsayin mijin aure kuma nata ita kaɗai. Ta kuma yardar wa zuciyarta cewa Ahmad na yi mata tsantsar so da zallar ƙauna wanda babu algus ko tawaya a cikin su. Soyayya ce mai wuyar misaltuwa wanda baki ba zai taɓa iya kwatantawa ba balle har ya furta. Ta daɗe tana ƙirga dararen da suka kasance cikin jin daɗi da tsantsar farin ciki mai haɗe da zallar ƙaunar juna waɗanda ba za su taɓa iya goguwa a cikin zuciyarta ba da ma rayuwarta baki ɗaya. Amma wannan daren ya kasance daban yake a cikin sauran dararen da suka gabata. Yana ɗaya daga cikin abin da ba za ta iya mantawa ba a cikin tarihin rayuwar aurensu da Ahmad. Bayan kwanaki 2 da faruwar haka, magana ta riga da ta gama yaɗa ko'ina akan abin da ya faru tsakanin Ahmad da Samiha. Amma shi Abba ana ta kawo masa gulma, ana ta kiransa a waya. Amma kwata-kwata bai yarda ya bada fuska akan abin ba, saboda shi ya yarda da Ahmad kuma ya yarda da Samiha, ya kuma tabbatar Ahmad ba zai taɓa yin abin da zai ci amanarsa ba. Samiha kuma yana zaune da ita ne tsawon shekaru 10, zai iya faɗin kaɗan daga cikin halayenta, shi yasa sai ya toshe ƙofar duk inda za a kawo masa wani tsegumi ko gulma. Ya share komai ya ɗauke kansa ya yi kamar bai ji dukkan abin da mutane ke tsegumi a kai ba. Ana cikin haka ne aka samu waya daga can Bauchi inda mijin Anti Adama yake sanar da su cewa ta haihu kuma ta haifi ɗa namiji. Lokacin yana ofis, Abida ta kira shi tana murna take gaya masa Anti Adama ta haihu. Cike da farin ciki ya ce, "A'a, lallai kam ki ce zuwa Bauchi ta kama mu." Ta ce, "Aiko Hubbi dolen mu. Don ka san waccan haihuwar da ta yi ɗan babu rai ba mu samu damar zuwa ba lokacin ina kwance ban da lafiya. Don Allah Hubbi, wannan karan da wuri zan tafi kaji." Yana murmushi ya ce, "To shikenan, ba ki da damuwa sweetheart, amma kin san zan yi kewarki idan kika tafi, babu wanda zai dinga kulawa da ni." Ta ce, "Haba Hubbi, insha Allahu zaka samu mai kulawa da kai. Sai ka riƙa zuwa gidan Umma kana cin abinci mana." Ya ce, "Kawai gani gotai gotai da ni sarakin banza sai da dinga zuwa gidan Umma cin abinci. Ke dai sweetheart, tunda abin na ɗan lokaci ne babu damuwa, amma za ki je ana ijibu suna sai ki dawo bayan suna da kwana ɗaya." Ta marerece murya tana zumburo baki kamar yana ganinta. A shagwaɓa take faɗin, "Haba Hubbi na, Ni fa da gobe na ce zan tafi. Ya ce, to shikenan, tunda ke ce zaki yi mata zaman jegon. Ta kyalkyale da dariya cike da nishaɗi ta ce, sai dai idan na dawo. Daga nan suka ɗan taɓa hira tsakanin su kafin su yi sallama. Take ya ji ɗan wayar da suka yi da Abida ya sa shi farin ciki har ya ɗan saki jikinsa. Amma shi kansa Amal ɗin ya lura akwai mutanen da suke masa wani irin kallo, shi kuma duk sai ya tsargu da irin kallon da ya ga ana masa. Shi yasa kwata-kwata yanzu baya sakin jiki da mutane. Yana cikin ofis ɗinsa yana duba-duba a cikin system ɗinsa, sai ga masinjansa ya shigo ya ce wai baban Iman yana son ganin sa. Kasancewar dama tun ranar da abin ya faru ba su sake haɗuwa da baban Iman ɗin ba. Sai ya ce a ce ya shigo. Da ya shigo, baban Iman ya bashi hannu suka gaisa, yana cewa, angon Abida. Ya ɗan yi murmushi amma bai ce komai ba. Amma shi kansa Ahmad ɗin ya lura da irin kallon da baban Iman ɗin yake masa. Bayan ya zauna ne ya ce, Ahmad, gurin ka na zo, kuma ina fatan cewar maganar da za mu yi da kai ba zai shiga cikin personal life ɗinka ba. Ya ce, ina sauraron ka. Baban Iman ya gyara zamansa sosai yana fuskantar Ahmad ya ce, wai menene tsakaninka da Samiha amaryar Abba ne? Gaba ɗaya maganganu sun gauraya wannan mall ɗin har da na kwari ma akan wannan labarin. Cewa wai kana neman amaryar Alhaji, kana cin amanarsa. Ahmad ya ɗago kai a razana ya ce, a'udhu billah, subhanallahi, wannan wani irin banzan magana ne Nura? Yanzu kai idan wani ne ya gaya maka wannan maganar zaka yarda? Ya ce, ba wai gaya min aka yi ba, kar ka manta na gani da ido na. Ahmad cikin tsira masa ido ya ce, me ka gani da idonka? Baban Iman ya ce, akwai fa ranar da na gan ku a hotel kai da ita. A zabar Ahmad yake duban sa ya ce, ni da ita kuma? Kawai sai ya daburce lokaci ɗaya, zufa ta fara wanke masa fuska, ya cire hular kansa, a kiɗime yake faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baban Iman ya kalle shi ya ce, Ahmad, shawarar da zan baka ita ce, idan ma har wani abu ne yake shiga tsakaninku, to ya kamata ka gujewa haka, saboda Abba dai ya zama tamkar mahaifi a gare ka, ya maka halaccin da bai kamata ka yi masa haka ba, tamkar uba yake a gare ka. Kar fa ka manta auren yarsa kake yi, amma a ce a kama ka da wannan aikin, na tabbatar idan labarin nan ya fita ya je kunnen matarka da surukanka ba za ka taɓa jin daɗi ba. Haba Ahmad, wallahi ban taɓa zaton ka a haka ba ko da a mafarki. Don Allah kar ka bari wani ruɗin duniya ya ruɗe ka ya kai ka ga aikata da na sani. A hankali Ahmad ya ɗago ya kalli baban Iman da idanuwansa suka kada suka yi jajir ya ce, Nura, wanda tunda suke bai taɓa kiran sunansa kai tsaye ba, sai dai ya ce masa baban Iman, amma yau shi da kansa baban Iman ɗin ya ji wani iri da ya kira asalin sunansa, sai ya ɗago ya kalle shi kai tsaye. Ahmad ya sake cewa, Nura, ban taɓa tsammanin zaka iya zargina da hakan ba. Tunda nake yaro na saurayi ban taɓa kusantar zina ba sai da girma na kuma lokacin da na ajiye iyali. To bar ka ji na gaya maka, ba zan hana ka zargin abin da kake zargi ba, amma ka sani ni Ahmad ban taɓa cin amanar Abba ba, kuma ba zan taɓa ba har duniya ta naɗe, saboda idan na ci amanar Abba kamar na ci amanar Ismail Jega mahaifina ne da yayi salar zuwa na duniya. Nura ya ce, amma Ahmad, da sauri ya kasa shi da faɗin, bana buƙatar wata magana Nura, kawai ka tashi ka fita ka bar min ofis ɗina, ka je ka ci gaba da zargin dukkan abin da kake zargi. Ni bani da wani bayanin da zan iya yi maka a daidai wannan lokacin. Nura ya ce, to shikenan Ahmad, dama abin da yasa na yi maka wannan maganar saboda na ga an zama ɗaya ne, amma tunda ka nuna haka to shikenan, babu damuwa. Yana gama faɗin haka ya juya ya fice ya bar masa ofis ɗin. Yana fita Ahmad ya dafe kansa da ke barazanar tarwatsewa, yayin da kuma a lokaci ɗaya wasu zafafan hawayen tausayin kansa da na rayuwarsa suka fara zubowa daga cikin idanuwansa suna sauka akan fuskarsa. Wannan wace irin rayuwa ce? Samiha tana nema ta jefa shi cikin bala'i. Wannan wace irin masifa ce? Yanzu kowa kallon da zai dinga yi masa kenan yana cin amanar Abba. Wannan wani irin bala'i ne Samiha take ƙoƙarin jefa shi a ciki? Me yayi mata ne haka? Wace irin damuwa ce da masifa yarinyar nan take so ta jefa shi a ciki? Wani irin mawuyacin hali take son ya faɗa ne? Ya rasa dalilin ta na so ta saka shi a matsala. Haka ya wuni sukuku, babu abin da yake yi sai aikin tunani. Damuwa ta bi ta yi masa yawa, kwata-kwata ya rasa abin da yake masa daɗi a rayuwarsa. Haka har yamma lokacin tashin sa yayi, ya fita ya koma gida da tunanin cewa tunda har aka fara tarasa da wannan maganar, Allah kaɗai ya san inda wannan maganar ta kai. Ya rasa ina zai tsoma rayuwarsa ya nemi mafita, ko dai ya je ya gaya wa kaka ne, kuma ya san kaka akwai bala'in surutu, gara kawai ma ya ƙyale ta, amma bai san wa zai tara da wannan maganar ba. A nasu ɓangaren su Abida kuwa shirye-shiryen tafiyar su suna Anti Adama ya kan kama ita da Anti Nabila da Anti Najuwa, sai Anti Nazifa ita daga can za ta wuce. Ana yi gobe suna za su tafi su su huɗu. Sun shirya tafiyar har da wata kanwar Umma wacce za ta je ta zauna da Anti Adaman. Ana ijibi suna ne Ahmad ya ɗauki Abida suka je siyayyar kaya, ya siyo mata kayan babies da yawa da na mai jego, sannan ya ƙara mata da kuɗi wanda za ta baiwa mai jego. Sai a ranar ne da suka dawo yake gaya wa kaka Abida za su yi tafiya Bauchi. Aiko kaka ta ce, to wallahi babu mai barinta, kafar ta kafar Abida, ita ma sai ta halarci wannan sunan. Ahmad ya ce, haba kaka, suna fa na yara ne ba na tsofaffi ba. Ta ce, wato ma ni.
Ce kenan zan zauna na yi muku gadin gida? Kai tun safe ka fice aiki, ita kuma bata nan, ni kuma ina zaune ina muku gadin gida saboda ga 'yar iska ko? To wallahi baka isa ba Amadu. Ko ka yarda na ba Abida suna ko kuma na tafi gidan kawu Maude. Kai ba ma zan je gidan kawu Maudan ba, ni ma Baucin zani suna. Ahmad ya so ya hana ta bin Abidar, amma Abida ta ce, "Haba Hubbi, ka bar ta mu tafi tare mana." Ya ce, "Haba sweetheart, wai me yasa kaka take irin haka ne dan Allah? Suna fa za ku je, suna ne gurin 'yan uwanku, kuna buƙatar sirra tsakaninku, bai kamata ta dinga cewa za ta je ba." Ta ce, "Haba Hubbi, ai kaka ita ma 'yar uwar mu ce, menene da ta bi mu? Dan Allah ka daina irin haka ka ji Hubbi." Ransa ne ya ji ya ɓaci, kawai ya juya ya watsa mata harara ya ce, "Amma kaka, kin san dai abin da kike yi kwata-kwata baya kyautatuwa. Kin san dai cewa suna ne za su je, amma za ki wani nanike ki ce dole sai an tafi da ke." Ta ɗauke kai gefe tana faɗin, "Sai kuma ka yi Amadu, ni dai ba ni da lokacinka." Ta faɗa lokaci ɗaya tana miƙewa ta wuce ta bashi guri. Tana shiga ɗakin ta ta hau shiri tana ta mita, wai sai an tafi da ita ɗin. Kawai mutum ya wani kankame ya kalallame zai yi mata baƙin ciki. Ta ci gaba da cewa, "Yanzu ina zaman zamana, za a je a ci daɗin da ni in gagari salon munafurci irin na Amadu, amma wai ya ce kar a tafi da ni. Ko idan na zauna a gidan uwar me zan masa? Oho, ɗan banza mai irin zubin mutanen farko." Haka ta yi ta mita tana haɗa kayanta kamar wacce za ta yi tafiyar wata guda. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.